Ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
Wani hadimin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya tabbatar yau Lahadi cewa Isra'ila ta amince da ƙudirin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, yanzu da shugaban Amurka Joe Biden ya inganta ƙudirin, sai dai ya ce har yau yarjejeniyar na buƙatar ƙarin gyare-gyare. Tsohon shugaban ƙasar Iran Mahmud Ahmadinejad mai ra'ayin riƙau ya yi rajista a yau Lahadi a matsayin wanda ka iya zama ɗan takarar shugabancin ƙasa, wanda yake neman sake dawo da martabar siyasan ƙasar bayan wani hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu da ya hallaka shugaban ƙasar. Kana a yau Lahadi ne kuma shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya kira ga ƙasashe da su shiga taron kolin zaman lafiya da za a yi a ranar 15 da 16 ga watan Yuni a ƙasar Switzerland.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu, Najeriya ce ƙasar da tafi kowace yawan matasa a duniya, amma shekaru da dama ba a samun matasa sosai a cikin al'amuran siyasa da shugabanci a ƙasar. Ko menene dalili? Muna ɗauke da rahoton. Haka zalika kuma, domin sanin ƙalubalen shigar matasa harkokin siyasa da shugabanci da kuma sauyin da za su iya kawowa, muna tafe da tattaunawa da wani masanin al'amura a Najeriya. Sannan kuma muna tafe da shirin Dandalin 'yan Jarida tare da Hamza Adam daga Ghana. Amma duk kafin nan sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Wani hadimin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya tabbatar yau Lahadi cewa Isra'ila ta amince da ƙudirin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, yanzu da shugaban Amurka Joe Biden ya inganta ƙudirin, sai dai ya ce har yau yarjejeniyar na buƙatar ƙarin gyare-gyare. A wata hira da jaridan Birtaniya ta Sunday Times, Ophir Falk, babban mai bada shawara ga Netanyahu, ya ce kudirin Biden shiri ne da muka amince da shi, ko da yake yarjejeniyar ba mai kyau ba ne, amma dai muna tsananin buƙatar sako dukkan mutane da ake garkuwa da su. Ya ce akwai bayani da daman da yake buƙata a gyara su. Ya ƙara da cewa manufofin Isra'ila da suka hada da sako mutanen da ake garkuwa da sun da kuma wargaza ƙungiyar nan ta 'yan ta'adda masu kisan ƙare dangi ta Hamas ba su sauya ba. Biden da a farko yake goyon bayan ayyukan sojin Isra'ila, yanzu ya buɗe ƙofar kawo ƙarshen mummunan yaƙi da ke laƙume rayukan fararen hula. A shekaran jiya Juma'a ma ya sanar da abin da ya kira shiri mai matakai guda uku da ya gabatarwa gwamnatin Netanyahu ta kawo ƙarshen yaƙin. Tsohon shugaban ƙasar Iran Mahmud Ahmadinejad mai ra'ayin riƙau ya yi rajista a yau Lahadi a matsayin wanda ka iya zama ɗan takarar shugabancin ƙasa, wanda yake neman sake dawo da martabar siyasan ƙasar bayan wani hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu da ya hallaka shugaban ƙasar. Rajistan tsohon shugaban mai ra'ayin riƙau na yin matsin lamba ga jagoran addini Ayatollah Ali Khamenei. Yayin da yake kan karagar mulki, Ahmadinejad ya fito fili ya kalubalanci jagoran addinin mai shekaru 85, kuma yunkurinsa na tsayawa takara a shekarar 2021 bai samu amincewar hukumomi ba. Dawowar ɗan siyasan mai tsaurin ra'ayin na zuwa ne a daidai lokacin da ake takun saƙa tsakanin Iran da ƙasashen yamma dangane da shirin nukuliya da Tehran take ci gaba da yi cikin sauri da kuma makaman da take yi wa Rasha a yaƙi da take yi da Ukraine da kuma murƙushe masu adawa da ita. A halin da ake ci kuma, goyon bayan da Iran ke baiwa dakarun sa kai a duk faɗin yankin Gabas da Tsakiya ya fi mai da hankali ne a daidai lokacin da 'yan tawayin Huti na Yaman suke kai farmaki a kan jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya saboda yaƙin Isra'ila da Hamas a zirin Gaza. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Lahadi, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya kira ga ƙasashe da su shiga taron kolin zaman lafiya da za a yi a ranar 15 da 16 ga watan Yuni a ƙasar Switzerland. A cikin jawabin Zelensky a wurin taron kolin da ake gudanarwa a Shangri-La a ƙasar Singapore, ya jaddada rawar da diplomasiya za ta taka wurin taimakawa ƙoƙarin Ukraine a yaƙi da take yi da Rasha, yanzu da yaƙin ya shiga shekara ta uku. Ba dadewa ba da alaman duniya za ta kasance kai rarrabe, amma mun ga cewa al'ummomin ƙasashe da dama suna sha'awa da kuma ikon yin haɗin gwiwa, aƙalla a fannin tsaro na bai ɗaya.
In ji shi yana faɗa wa ɗaruruwan jami'an gwamnatin ƙasashen waje da wakilai a tattaunawar tsaron yankin. Ya jaddada cewa goyon bayan da ƙasashen duniya ke bayarwa ya taimaka wa Ukraine wajen ci gaba da samun ƙarfin tsaro a cikin hare-haren wuce gona da iri da Rasha take kaddamarwa, a yayin da take ƙoƙarin kuɓutar da wasu yara 'yan ƙasar Ukraine da aka kai su Rasha.
An jima kaɗan Baba Yakubu Makeri zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Najeriya ce ƙasar da tafi kowace yawan matasa a duniya, inda kashi 70% na mutanen ƙasar, kimanin miliyan 207, matasa ne, kamar yadda bayanan kundin Worldometer suka nuna. Sai dai shekaru da dama ba a samun matasa sosai a cikin al'amuran siyasa da shugabancin ƙasar saboda dalilai daban-daban. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton daga Abuja.
Fitaccen ɗan siyasa Jeffrey Natochukwu Nkolo shine shugaban ɓangaren matasa na jam'iyyarsa ta PDP a mahaifarsa ta Ungoba a kudu maso gabashin Najeriya. Lauyan mai shekara 29 a duniya ya ce wannan matsayi ya share fage ga burinsa na tsayawa takara a majalisar dokoki a zaɓe mai zuwa.
No, so at this time I've not contested election.
A wannan karon ban tsaya takara ba, kuma da gangan ne.
It's very intentional and deliberate. So I believe my life is a message, and for me, there's a roadmap following.
Don haka na yi imani rayuwata wani darasi ce, kuma a gare ni akwai tafarki da nake bi.
But I really believe that the next electoral window would have me at the ballot.
Amma na yi imani da cewa zaɓe mai zuwa zan kasance cikin masu takarar zaɓe.
Amma kuma akwai ƙalubale da dama.
From 1999 to date, my town 21 villages has never produced a commissioner in the state.
Daga 1989 har zuwa yau, gari na da ke da sama da kauyuka 21 bai taɓa samar da kwamishina a jihar ba.
My town has been neglected, both in the House of Assembly position, the House of Rep, Senate.
An yi watsi da garina duk a makaman majalisu da na majalisar wakilai da na majalisar dattawa.
We really have not been a table.
Da gaske ba a bamu kujeru a cikin ba, don haka da kaina na yanke shawarar ci gaba da wannan fafutuka.
So personally, I've decided to forward.
Nwokolo na fatan samun nasara, amma wakilcin matasa a kujerun zaɓen Najeriya yana da karanci duk da yawan matasa da ƙasar ke da shi. A bara matasa sun sami ƙasa da kashi 4% na mukamai 160 na majalisar wakilai, wato ƙarin kashi 1 idan aka kwatanta da zaɓen da ya gabata a shekarar 2019. Yawan tsadar zaɓe, bambance-bambancen rukunin mutane da rashin sha'awa na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa wakilcin matasa ya yi ƙaranci.
The cost of nomination forms have continued to increase. Even the parties that are supposed to be for the people
Kudaden takardun tsayawa takara suna ci gaba da karuwa, na kasa gane dalilin haka. Hatta jam'iyyun da ya kamata su zama na jama'a suna sayar da takardun fom ɗinsu a naira miliyan 20, miliyan 30. Ban san abin da zan ce ba, yunkurin magance matsalolin ma abin dariya ne.
A cikin shekarar 2018, Najeriya ta zartar da wata doka wacce ta sassauta wasu tsauraran dokoki kan shekarun da ake buƙata don tsayawa takara don a samu ƙarin matasa su shiga. Amma bayan shekaru ba a samu wani ci gaban kirki ba, a cewar Olaniyan Sanusi, jami'in tsare-tsare a wata ƙungiya mai zaman kanta, Yiaga Africa, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke fafutukar tabbatar da demokradiyya da ke fafutukar kafa dokar.
Despite the Not Too Young to Run Act, which came into law, there are still challenges for young people to operationalize advantage
Duk da dokar nan ta Not Too Young to Run wacce aka kafa, har yanzu akwai ƙalubale ga matasa wajen aiwatar da dokar da kuma cin gajiyar wannan sauyi ga kundin tsarin mulki.
of that alteration to the constitution.
Muna da jerin shirye-shiryen da aka yi niyya don shirya matasa waɗanda suka nuna sha'awarsu don tsayawa takara a mukaman siyasa, kuma yana da muhimmanci don haɓaka ƙarfinsu wajen gudanar da yaƙin neman zaɓen da ya shafi abubuwan da suka addabi al'umma.
So we have targeted at young people who are and their capacity around.
Sai dai a watan Fabrairun wannan shekara, ƙungiyoyin farar hula da shugabannin matasa daga jam'iyyun siyasa daban-daban sun yi taro a Abuja inda suka buƙaci a saka kashi 35% na matasa a mukamin da ake zaɓa da waɗanda ake naɗawa. Su kuma ba da shawara a ɗaukewa matasa masu son tsayawa takara biyan kuɗaɗe. Amma a yanzu haka matasa da yawa za su yi gwagwarmaya wajen samun tagomashin fafatawa da tsarin da suka ce yana baiwa tsofaffi dama.
Madalla. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za kuma iya sauraron shirye-shiryenmu a shafukanmu na yanar sadarwa a Facebook, Twitter da kuma Instagram. Ga ci gaban labaran duniya.
An kawo ƙarshen kada kuri'a a babban zaɓen ƙasar India, inda ake hasashen cewa jam'iyyar Bharatiya Janata ta Firaminista Narendra Modi da ƙawayenta za su samu gagarumin rinjayi a majalisar dokokin ƙasar. A jiya Asabar ne masu zaɓe suka kada kuri'a a mazaɓu 57 na 'yan majalisar dokoki a kashi na bakwai na zaɓen da aka kwashe sama da mako 6 ana yi a cikin yanayi mai tsananin zafi. Kowa dai ya mai da hankali ne akan ranar Talata domin bayyana sakamakon zaɓe, yayin da aka fara kidayen kuri'u na kujeru 543 na majalisar dokokin ƙasar. Kamar yadda India take amfani da na'urorin zaɓe na lantarki, wasu dai suna sa ran samun sakamako a rana guda. Zaɓen dai zai gwada farin jinin Modi mai shekaru 73 da haihuwa, wanda ake kallon sa babban jigo kuma zakaran kishin addinin Hindu, wanda ya samu ƙwarin gwiwa daga matakan kyautata rayuwar miliyoyin talakawa a cikin shekaru 10 da ya yi yana mulkin ƙasar.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shekara da shekaru, dattijai da kuma mutane masu yawan shekaru su ne suka mamaye harkokin siyasa da shugabanci a Najeriya. Shin me ke hana matasa shiga al'amuran siyasa da shugabanci a ƙasar? Domin sanin ƙalubalen shigar matasa harkokin siyasa da kuma sauyin da za su iya kawowa, abokin aiki na Haruna Shehu Mararraba Jos ya tattauna da Farfesa Ahmad Adamu, wani masanin tattalin arziki a Najeriya.
Menene kake gani yake kawo ma matasa tarnaki a harkar shiga siyasa da kuma shugabanci a nahiyar mu ta Afirka?
To, da farko dai ita akwai tsadar siyasa. Wato in kai la'akari da yadda ake gudanar da siyasa tun a matakin sayan fom a zo matakin da ake yin primary election, da kuɗin da ake ba su delegate, da tsadar ita siyasa, da kuma ganin cewa mu a Afirka bamu da wannan al'ada na cewa mutum ya fito takara a mishi karo-karo, masu naira 1, masu naira 2 su haɗa su taimaka ma ɗan takarar da suke so. So a Afirka ba mu da irin wannan al'ada ɗin. Sai kasance siyasar ta zama sana'a ce ta masu kuɗi. In kana da kuɗi za ka yi siyasa kuma za a iya zaɓen ka. Sai kasance mafi yawanci shugabanninmu mutane ne masu kuɗi, ba dole ba ne ba kuma masu cancanta ne. Sai kasance kuma jam'iyyu da za a iya zaɓa sun taƙaita, ma'ana ba su da yawa. In ka ce don baka da kuɗi bari ka je ka zaɓi wata jam'iyya ƙarama wanda ba za ka kashe kuɗi ba, to ba za a iya zaɓen ka a cikin jam'iyyar da ba a san da ita ba. Musamman ma misali ka ɗauki misali a Najeriya, akwai jam'iyyu wanda bai wuci uku zuwa huɗu ba wanda a ce wanda ake sa ma za su iya cin zaɓe, wa'annan jam'iyyun ne. To ya kasance su kuma jam'iyyun nan akwai masu wannan jam'iyyun, kuma akwai wanda suke amfani da kuɗi domin su saye wannan jam'iyyun. So ya kasance matasa su kuma ba su da kuɗin da za su iya yi takara da irin waɗannan mutanen wanda sun kafa jam'iyya, sun biya kuɗin jam'iyya, suke riƙe da jam'iyya da kuɗinsu, suke biyan delegate da esco na party kuɗin jam'iyya. So kai ka zo ka ce saboda ka cancanta zo kai matashi ne ka ce za ka takara da su, to zai yi mutane wahala. So kuma sai kasance ita siyasan ana yin ta ne ba wai ma don kawo ci gaba ba wai don manufa ba. Babban kalubalen da ya sa ma 'yan matasa aka ba su a baya, saɓani yadda muke gani a nahiyar Turai da wasu ƙasashen da suka ci gaba, za ka ga a wasu ƙasashe za ga matasa ne shugabanninsu. In ka la'akari misali kamar ƙasar Canada, za ka ga matashi ne. In ka kalli Faransa, za ga matashi ne. In ka kalli abin na Turai, Birtaniya, ƙasashe da dama, wato an alakanta ma ci gaba da shekarun masu shugabanci. Sai kasance kuma mu matasa, mu ma muna da namu matsalan. Sai ka ga cewa matashi idan ya tashi shiga siyasa, maimako ya fara inganta kansa, ya haɓaka wato cancantarsa, sai ya fara cewa shi siyasa zai shiga. Sai ga matashi kila ma ko university bai iya gamawa ba, zai ce ya fara takarar kansila, takarar ciyaman. Wato mu matasa kafin ma mu fito siyasan, kamata ya mu shirya kanmu, mu je mu ilimi, musamman meye siyasa, wanda dalili ne ya kamata ma mu shiga siyasa. Ba wai kawai ka shiga siyasa wai dan ko dan a girmama ka, ko a ce kai wane ne, Kuɗin da ke cikin wannan siyasa ɗin. Kuma wani ƙalubale da matasa suke fuskanta a nahiyar Afirka shine waɗanda suke da madafan iko suna tsoron matasan da suke da cancanta. Sai ga cewa idan matashi